أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar waɗannan shirye-shirye na Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu baki ɗaya, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mabuwayi mai alkhairai marasa adadi ga bayinsa, wanda ya ƙara haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana yin bayani ne akan yadda zai kwaɗaitar da ɗan adam ya aiki da baiwar da Allah ya bashi, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam baiwa da hankali, da shi ne ma ya bambanta shi da sauran da dabba, ya bambanta shi, ya fifita shi da sauran halittu, kamar yadda bayani ya gabata. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam karamci da hankali, saboda da hankali ne zai iya fahimtar maganar Allah subhanahu wata'ala, da hankali ne mutum zai iya fahimtar hikimomi da alkhairan da suke cikin shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni da su. Da haka hankali wani alkhairi ne, wata baiwa ce, wani makami ne wanda idan mutum ya riƙe shi yana aiki da shi, wato garkuwa ne a gare shi a rayuwarsa ta duniya, garkuwa ne kuma a gare shi a rayuwarsa ta lahira. Amma mu sani, kamar yadda malaman tarbiyya suke faɗa, hankali yana da abinci, kenan yana buƙatar abinci. Tunda yana da abinci yana buƙatar abinci. To duk kuma abin da yake buƙatar abinci, idan ba a ciyar da shi abincinsa, to zai iya me? Zai iya tawaya, zai iya yin baya, zai ta ramewa, zai ta ramewa, zai ta lalacewa, daga ƙarshe ma za a iya rasa shi. Abincin hankali kuma shine ilimi. Haka wajibi ne mu bawa hankulan mu abinci yanda za su zage su mana aikin da za mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Tambayar tana cewa, kamar yadda aka yi magana akan cewar farkon abin da mutum za a fara binkitarsa ayyukan da ya zo yi a duniya. To sai aka ce don Allah a yi bayani akan haƙiƙanin alaƙar rayuwar duniya da kuma rayuwar ƙabari. Wato menene alaƙa ta rayuwar duniya da kuma rayuwar ƙabari? Ana nufin menene ribar da mutum zai samu a ƙabarinsa dangane da rayuwar da ya gabatar a duniya? To wannan tambaya babbar tambaya ce. Duk lokacin da mutum ya tambaya so yake ya fahimta. Don haka ba a zargin mai tambaya, sai dai ma a gode masa da ya tambaya. Musamman ma shirin nan da ake ta so a yi tambaya, a yi tambaya. Saboda waɗannan maganganun da ake faɗa suna da alaƙa da mai zuciyoyi. To duk abin da yake da alaƙa da zuciyoyi dole a fito da abin da yake cikin zuciya dai ana son gyaranta.
To da haka ake ta buƙatar tambaya a waɗannan shirye-shiryen. Duk abu ne wanda yake mai alaƙa da zuciya. Ita kwa zuciya tana ƙulla abubuwa daban-daban, ba wanda ya sani sai Allah subhanahu ta'ala. Da haka idan mutum bai fito ba ya yi tambaya, to ba zai san cewar me yake ciki ba. Da haka wannan tambaya ya yi kyau akan cewar menene alaƙar, me ribar da mutum zai samu a kabarinsa game da rayuwar da ya a duniya. To wannan babban al'amari ne wanda farko zan iya cewa rayuwar duniya, kamar yadda kullum nake magana, ko a program ɗin ma da ya gabata na mafitar mu na yi magana akan cewar, wato na wannan sati na yi magana akan cewar ita duniya gona ce ta lahira. Ba mamaki mai tambaya bai fahimci cewar kabari ma farkon lahira ba ne, bai fahimta ba. Don haka ma ya bambance sakamakon da mutum zai samu, zai fara samun sa ne tun daga kabari ko kuma sai an je lahira. To abin da ya kamata mai sauraro, mai tambaya ya gane da kuma masu sauraro shine, wato ita rayuwar duniya wuri ne wanda mutum zai nemi yadda zai yi rayuwa ta lahira. Ita kuma rayuwar lahira wato tana farawa ne tun daga mutuwar mutum. Kamar yadda Sayyidina Usman yake cewa, wato farkon gidan lahira shine kabari. Yace idan yayi kyau, duk wani abu da yake bayansa zai yi kyau. Idan kuma ya ɓaci, duk wani abu da yake bayansa ya ɓaci. Wato farkon abin da mutum zai fara tabbatarwa ne, ma'ana farkon na'ima, in dai gidan kabari yayi kyau, to abin da yake gabansa kuma insha Allah khairan mai kyau ne. Da haka ba wai sai an gama rayuwar kabari, an tashi kiyama, an je lahira tukunna mutum zai fara cin riba ayyukan da ya a duniya ba, a'a. Afwan. Mutum zai fara cin ribar ayyukan da ya a duniya ne tun daga lokacin da ya zo mutuwa, ba ma a kai shi kabari ba. Wato idan ya zamana cewar mutum mumini ne, shine fa'idar imani. Da haka kullum nake emphasizing akan magana ta imani, imani, imani. Nake magana akan cewar duka motsin da mutum zai, duka activities ɗin lahira, wallahi al'azim sai da imani mutum zai tsira. A duniya fa ko mutum ba shi da imani, zaka gan shi physically yana rayuwa kaman gaske, sai dai a cikin zuciyarsa ne ba rayuwa ke ba, babu walwala, babu peace of mind. Amma physically zaka iya samun sama ya fi musulmi kyan gani, kyan kaya, gida mai kyau, sutura, abin hawa, everything. Amma a cikin zuciya kuma babu peace of mind, babu. To wannan rahama ce ta Allah subhanahu ta'ala da ta baibaye bayinsu a cikin duniya. Ita rahamar Allah subhanahu ta'ala ta duniya shamila ce, general ce gaba ɗaya, da musulmi da kafiri. Wai ni'ima ta ci, ta sha, ta ba da, ta arzutawa, duka kowa za a iya bashi. Amma lahira kuma specific ce rahamar, sai ga wanda yake da imani. Shine ai hatsari na mutum ya dinga wasa da imanin shi. An yi maganar imani, kamata ya dukkanin wanda yake so ya tsira, da ya ji maganar imani ko tafiya yake, wallahi al'azim ya ja ya tsaya. In ka ji an ce imani, ko a jirgin sama kake, idan ko kai pilot ne kana controlling ɗin jirgin sama, inda dama tsaya ka ji, sannan ka ci gaba. Idan kuma ba dama, sa ai maka recording, yi recording, idan ka je ka tsaya ka ci gaba da ji. Amma mutum yana wasa, yana wasting time ɗin shi. Ya ja maganar imani ko a jikin shi ya ce ma an dame shi. Kullum ana mi, kullum ana tsorata shi, kullum ana tayar masa da hankali, shi baya son jin maganganun nan. Haka wasu suke yi. To a ribar ayyukan da mutum ya a duniya, ‘yan uwa, mutum yana fara cinta ne Tun daga lokacin da ya zo mutuwa. Wannan Annabi mu ne alaihi salatu wasallam ya faɗa mana. Saboda mutuwar mumini daban, mutuwar fajiri daban. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa. Fajiri shine mai munanan ayyuka, mumini kuma kowa ya san shi. Bar na faɗo mana wata aya a cikin suratul Jasiya, aya ta 24, wadda Allah ya sani ayan nan tana tsoratar da ni, tana tsoratar da ni, kuma ina so ne tunasarwa da ita saboda masu hankali su hankaltu. Allah subhanahu wata'ala ke cewa, afwan, aya ta 21. Allah subhanahu wata'ala ke cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, am hasiba alladhina jtarahu sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum, sai ce sa'a ma yahkumun. Allah ya ce yanzu waɗanda suka aikata munana, wato munanan ayyuka, suna tsammanin za mu sanya su, wato zatansu, tsammaninsu Allah ya sanya su kamar waɗanda suka yi imani kuma suka yi kyawawan ayyuka, wato a sa su matsayi guda ɗaya. Allah ya ce ya zama rayuwarsu ta duniya da mutuwarsu sun zama daidai. Wato waɗanda suka zauna suka yi ayyuka munana da waɗanda kuma suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙwarai, suna tunani, suna tsammani, suna zaton Allah subhanahu wata'ala zai daidaita su a rayuwar duniya su zama ɗaya su da muminai, haka kuma mutuwar su ma ta zama ɗaya. Allah tambaya yake yi, am hasiba alladhina jtarahu sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Tambaya yake. Sai Allah ya ce sa'a ma yahkumun, yace abin da suke hukuntawa ya munana, wato hukunci ne, hukuncin da suke ya munana. Ta yaya mutum zai zauna ya abin da ya ga dama, ya yi munanan ayyukan da Allah baya so, kuma ya ce wai za a daidaita shi da waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi alaihi salatu wasallam, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, a daidaita su a duniya, rayuwarsu ta zama daidai bai ɗaya, lokacin mutuwarsu ma ta zo bai ɗaya? Wannan irin hukunci ne. Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa sa'a ma ya hukumu. To don haka wannan aya abin tsoro ce matuƙa da gaske. Mutum idan ya ji ta, idan zai hankalci sai ya nemi taimakon Allah, kada ya zama cikin masu munanan ayyuka, su ne mai mujirmai. Kada ya zama, ya nemi taimakon Allah, Allah ya bashi shirya, ya zama cikin mumine masu ayyuka na ƙwarai. An baka dama, saboda haka mutum ya dama da ita. To wannan shine muhimmancin me, shine fa'ida, shine al'amarin imani. Kamar yadda kullum nake cewa al'amarin imani, ‘yan uwa, wato kamar waɗanda suka halarci jami'a, kamar registration number ne. Wallahi duk inda za ka yawo a cikin jami'a sai da registration number. In dai activities ne, academic activities, to sai da registration number. Mutum ya isa attendance ba registration number? Ya isa exams ba registration number? Babu, mutum bai isa ba. Don haka sai da imani mutum zai iya motsi a lahira. Wato wannan amsar da zan fara badawa game da ribar da mutum yake ci tun daga lokacin da zai mutu. Annabi alaihi salatu wassalam akwai lokacin da suka je wata janaza, shi da sahabbansa, suka zauna a gefen kabari. Wato subhanallahi, daga nan sai yake faɗa hadisin Bara bin Azib, wanda Albani ya kawo shi Kitabul Jana'iz da ruwaya daban-daban, ingantaccen hadisi, subhanallah.
To subhanallahi, Annabi alaihi salatu wasalam yake ce sai ya kame wasu habbai wa'azi. Dama aikin kenan, a kwaɗaitar, a tsoratar, a kwaɗaitar, a tsoratar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ke cewa innal abdal, wato sai ya faɗi irin yanda ake ɗaukar ran mumini da kuma kafiri. Ashe kenan ribar ayyukan da mutum ya yi a duniya yana fara tsintar ta ne, yana fara samun ta ne, yana fara cin ribar ne, yana fara amfani da ribar ne tun a lokacin da ya zo mutuwa. Ma'ana abin da ya danganci lahira kenan. Amfanin kuma aikin alkhairi ai a duniya, kamar yadda Bahaushe yake cewa alkhairi gadon bacci, to su ayyukan alkhairi ma sun fi ƙarfin gadon baccin. Ayyukan alkhairin ibada ba sun fi ƙarfin wannan karin magana. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Wato bawa mumini, mumini shine wanda ya imani da Allah, ya san me imani, ya ƙudurce imani, ya yi aiki da abin da imaninsa ya kira shi ya aiki, kuma bai warware imaninsa ba, sannan bai haɗa imaninsa da shirka ba har ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan muminin, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan ya zo barin duniya, idan ya kasance ma'ana yana dab da zai bar duniya, wa qibalin min al-akhirah, ya fuskanci lahira lokacin da ya zo mai dab da mutuwa kenan, lokacin da babu wani abu da ya rage masa sai kuma mai activities da zai fara gani na mutuwa. Allah ka sa mu dace a wannan lokaci ya Allah. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, sai wasu mala'iku daga sama su sauko masa. Kalar mala'ikun, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa bidul wujuh, masu farar fuska ne, kyawawan mala'iku. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya kwatanta fuskar su, yace ka anna fi wujuhihim him shams, kamar rana ce a fuskar su, kai ka ce rana ce a fuskar su saboda walwali da walƙiya. Min inara, wato kal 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 fuska tana walwali. Dan Allah 'yan uwa ku tunana, idan yanzu mutum ya ga wannan, me zai bashi bakin ciki? Da haka wato subhanallah, mutum yana sanin matsayinsa ne tun lokacin da ya zo mutuwa. Wallahi haka za su zo masa ka anna fi wujuhihim shams, kamar fuskar su kace rana ce. Waɗannan mala'iku da suka zo, bari ku ji kuma wani abu. Ma'ahum kafunun min akfanil janna, suna tare da likafani daga likafanin aljanna. Ɗan gata, ashe yadi dukan da muke siya a nan kawai artificial yadi ne. In mutum yana son gata ‘yan uwa, wallahi ya bi mahaliccinsa. In kana so ka zama ɗan gata basarakin gaske a duniya da lahira, wallahi la'azimu ka nemi taimakon mahalicci ka bi shi. Ma'ahum kafanu min akfanil janna, suna tattare, ma'ana a tare da su da likafani daga likafanin aljanna. Bayan haka wa hanut min hanutil janna, bayan likafanin da turare daga turaren aljanna. Subhana rabbi. Kun ga kenan duk abin da ake tanaji, a tanaji turare, a tanaji wani farin zani, wane ne? Allah sarki, duka artificial. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa hatta yajlisu minhu maddal basar, har sai sun zauna wato a gare shi, yana ganin su iya ganin ido. Mala'iku fa ka ce ba faɗi adadin su ba, Allah shi ya san adadin su. Haka za su zo su zauna birjik. Allahu akbar. Wannan lokaci ido ya daina ganin al'amarin duniya, ya tafi ya juye, an gama da duniya. Kawai mutum zai buɗe ido ya ga mala'iku birjik. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su yi wannan sa'ar. Irin waɗannan fararen mala'iku, Allah ka taimake mu.
Za su zo ne waɗannan mala'iku kafin mala'ikan mutuwa ya zo, wato ‘yan rakiya ne, ba ma ‘yan raki'i, kafin mala'ikan mutuwa ya zo za su zo. Idan suka zo, wato za su riƙo masa likkafani, za su riƙo turare. Sun mai ji malakul maut, sannan sai mala'ikan mutuwa alaihi salam sai ya taho. Haka Annabi alaihi salam yake faɗa, wannan hadisin nake faɗa. Hatta ya jilisa inda ra'asi, idan mala'ikan mutuwa ya zo sai ya zauna dab da kan wannan wanda zai mutu, wannan mai mutuwa. Idan ya zauna a dab da kan shi, a wajen kan shi, fa yaqul, sai ya ce, ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan tsarkakakkiyar rai. Allahu akbar. Ayyatuhan nafsu tayyiba, ku ji wannan magana. Ya ke wannan tsarkakakkiyar rai. Dan me ta zama tsarkakakkiya? Saboda ta tsarkake mahaliccinta da bauta, ba ta shirka da shi, afwan, ba ta shirka da shi, ta yi imani da shi, saboda shi ya cancanta da bauta, ta yadda da haka. Don haka mala'iku za su kira ta ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan tsarkakakkiyar rai, tsaftatacciya, tsarkakakkiya kenan. Wa fi ruwaya, a wata ruwayar kuma, ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan nitsatsiyar rai. A wata ruwaya ya zo tayyiba, a wata ruwaya ya zo mutma'inna. Kowanne daraja ce. Ya ke wannan rai nitsatsiya, ta yaya ta zama nitsatsiya? Saboda ta nutsu, ta yi imani da mahaliccinta, ta ba shi haƙƙinsa na bauta iyayen da za ta iya. Tana son sa irin san da ya shar'anta a yi masa, ya shar'anta. Tana son manzansa sallallahu alaihi wasallam yayin da ya shar'anta a so shi. Tana son duk wani wanda yake son sa yake son manzansa. Saboda haka ta zama mutuma'innan nutsatsiya, ba a firgice take ba a duniya, saboda tana tare da Allah, a nutsa take. Da haka mala'iku idan suka zo su ce ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan nutsatsiyar rai, sai su ce ukhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, ki fita zuwa ga gafarar Allah da kuma yarda. Allahu akbar. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sai ta fita tasil, wato tana malala, tana fita haka, tana ɗiga, tana ɗiga, kama tasilul qatra min fayyi siqa, kamar yanda ruwa yake ɗiga daga cikin gora. Ɗis ɗis ɗis, haka za ta tafi a cikin aminci daga cikin mutum. Tana fita, rannan tana fita, fa ya akhudha, sai su karɓe ta. Wa fi ruwaya kuma, hatta idza kharajat ruhuhu, idan wannan ran ya fita, wato a hankali a hankali, kama tasilul qatara min fayyi siqa, kamar yanda ruwa yake ɗiga daga cikin salka. Idan ran nan ya fita, sallallahu salla alaihi kulla malak, dukkanin mala'iku za su yi masa sallah, baina sama wal ard, mala'ikun da suke tsakanin sama da ƙasa. Ku duba fa ku ga. A mafitar mu, shirin mafitar mu da na yi magana cewa kada mutum ya ruɗu na wannan satin, kada mutum ya ruɗu akan me ya ga yawan mutane, a ce ai yawan mutane, ai ya an yi yawan mutane sun fi 10,000, sun yi wacece, sun yi menene. Duk wannan ba shi ne ba. In mutum 10 ma ne suka kai mutum, wannan 40 da ake kwaɗayi sai masu imani. Idan ma duk 40 ɗin ne cif cif suka kai mutum masu imani ne, khalas, alhamdulillah. In ma ba haka ba, kafin a zo a yi wannan sallar a ƙasa, shi ɗan gata ne already, mala'ikun Allah da ba su taɓa zaɓo ba sun masa. In dai mutum ya kasance mumini ne. Salla alaihi, salla kulla malakin bainas sama'i wal ard, kowane mala'ika, kuma kowane mala'ika a cikin sama Kowane mala'ika a cikin sama, subhanallahi, kan malakin bainas sama'i wal ard, fi sama'i wal ard. Mala'iku nawa ne? Wa ya san adadin su? Wa ya san adadin mala'iku a sammai da kuma ƙasa? Wa ya san su? Sha'anin mala'iku sha'ani ne babba, wata duniya ce daban, duniyar su daban, duniyar mu daban. Me ya kawo wannan? Imani. In ya kasance ne imani. Sannan sai kuma a buɗe dukkanin ƙofofin sama, kowace ƙofa, subhanallahi, saboda mutuwar wannan mumini. Babu wata ƙofa, babu wata ƙofa wadda ahalin wannan ƙofar face suna cewa ahalin wannan ƙofa, duk ƙofofin da suke sama, laisa min ahli babi illa wahum yad'una Allah. Babu wata ƙofa face waɗanda suke wannan ƙofar, mala'ikun da suke wannan ƙofar suna roƙon Allah, Allah ya sa a zo a wuce da wannan ran ta gabansu. Allahu Akbar. Daka mutum ya nemi gata wurin Allah, wallahi. Mala'iku kowane ƙofa da take sammai, mala'iku ba wasu mala'ikun da suke wata ƙofa face suna roƙon Allah ya sa a wuce da ran nan ta ƙofar, ta hanyar, ta wajensu, ta gabansu, saboda ni, saboda ran mumini ne. Wato idan aka cire wannan ran, fa idza akhadha lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn. Mala'ikan rai yana, mala'ikan ran nan yana karɓar ran nan. To waɗannan mala'iku da suka fara zuwa, kar ku manta Annabi mu alaihi salatu wasallam dama ya ce sun zo da likafani, sun zo da turare, duk daga gidan aljanna. Don haka mala'ikan ɗaukar rai yana ɗaukar ran nan, to ba za su bar wannan ran a hannunsa ba daidai da ƙiftawar ido. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa. Nan da nan sai su karɓa, hatta ya akhuzuha, har sai sun karɓe shi. Fa yaj'aluha fi zalikal kafan, saboda haka sai su saka wannan ran a cikin wannan likafanin, wa fi zalikal hanut, da wannan kuma turare da suka zo da shi. Dan haka aka sai Annabi alaihi salatu, fa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah cikin Alqur'ani da yake cewa tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Saboda haka idan aka saka wannan ran a cikin wannan likafani aka hada da wannan turare na aljanna, me kake tunani? Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wa yakhruj minhu ka atyab nafhatul misk wajadat ala wajhi al-ard. Wato sai wani ƙanshin miski ya dinga fita mafi tsarki, mafi daɗin tsarki, ƙanshin miski ya dinga fita, ƙanshin da ba a taɓa samunsa ba a doron ƙasa. Saboda mai turaren aljanna ne, abin aljanna babu irin shi a duniya. Kawai sai ƙamshi. Wannan ƙamshi yana fita, yana fita, fa yas'aduna biha. Kawai sai su wannan mala'iku da suka zo ƙungiyar su masu fararen fuska, kawai sai su hau da ran nan sama, sai su hau da shi. Suna hawa da shi, aka ce fala yamurrun, babu inda za su bi da wannan ran a cikin irin haka taro na mala'iku, illa qalu, face sun ce, ma hadha ruhu tayyib, ma hadha ruhu tayyib, wannan wani irin tsarkakakken rai ne. Ma hadha ruhu tayyib, wannan wani irin tsarkakakken rai ne. Haka mala'iku za su dinga tambaya. Fa yaqulun, sai waɗannan mala'iku waɗanda suka ruƙo wannan ran a cikin likkafanin aljanna da turaren aljanna suke, fulan ibn fulan, wane ne dan wane, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammuna fi dunya biha fi dunya, da mafi daɗin sunan da ake kiransa da shi a duniya. Ko da an sa masa nickname, da sunansa mafi kyau za su ambace shi, su ce fulan ibn fulan, su faɗi sunan shi mai kyau.
Wato haka za su dinga tafiya da shi, su tsallake wannan sama, su tsallake wannan sama, hatta yantahu biha ila sama'id dun, su tafi da shi, su tafi da shi in suka hau nan sama, hatta yantahu biha ila sama'id duniya, har sai sun ƙare saman duniya. Subhanallah, kun san saman duniya fa daban, saman duniya daban, wanda suka yi sayin suna jin karatu ko? Subhanallah, yanzu wannan saman idan aka tafi aka wannan saman ba wai ta sammai bace, sama ta ɗaya sama ta biyu, lala, akwai universe a ciki, universe daban. Subhana rabbi, mulki ne ka ta fare, ka ta fare na Allah subhanahu wataala. Bayan sun tafi sun tafi, hatta yin tahu biya ila sama'i duniya, sai sun je saman duniya. Wato za a fara shiga sama, sama ta wannan ɗaya kenan. Fa yas'aduna lahu fa yastaftihuna lahu, sai su nemi a buɗe musu ƙofa, a buɗe musu ƙofa. Sun kai ƙarshen mai saman duniya, saboda haka za su shiga sama, sai su nemi a buɗe musu ƙofa. Fa yaftah lahum, sai a buɗe musu, sai a buɗe musu. Saboda me aka buɗe musu? Saboda mumini ne. Za ku ji akasin wannan. Allah kai mana tsari ya rab. Wannan abin da yasa wannan gatan imani ne. Don haka ba wata magana da mutum zai maka yi maka gata kamar imani. Kar ya fara ce maka kai sadaka, kar ya fara ce maka kai me, ya fara faɗa maka me imani. In ka sami imani da kanka zaka tafi kai sadakarka, sai dai kawai ka tambayi me ka'idar yin sadaka. Subhanallah. Saboda haka sai a buɗe. Babban mutum ne, me ya mai da shi babba? Imaninsa. To idan aka buɗe saman nan, sai jana dukkan mala'ikun da suke sama, muqarrabun, manya-manyan mala'iku, sai su raka daga sama ta ɗaya, sai su raka waɗannan mala'iku zuwa saman da take biye da ita, ila sama ila taliha. Duba gata. Wato mala'ikun sama ta ɗaya sai sun tafi sun tafi, sun musu rakiya, sun musu tattaki, sai an je saman ta gaban ta sama ta biyu kenan. Haka za a dinga yi, wannan mala'ikun nan su raka zuwa wannan saman, wannan saman, hatta yantahi bihi ila sama'i sabi'a, sai an tafi zuwa sama ta bakwai. Subhanallah. Idan aka tafi da shi har aka kai shi sama ta bakwai, wannan ran ɗan gata, fa yaqulu Allah azza wa jal, sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, wanda yake kallon komai, yake da umarnin komai, yake ba da izinin komai, sai ya ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku yi wa bawa na rijista a cikin illiyin. Shikenan ya wuce first class. Ku yi wa bawa na rijista a cikin illiyin. Kun san cewar aya ce ta Alƙur'ani, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Allah, Allah ka taimake mu ya Rabb. Saboda haka sai a rubuta wannan, ai masa rajista a cikin illiyin. Thumma yuqal, sannan sai a ce kuma a'iduhu ila al-ard, kuma da shi ƙasa. Wannan gata ne, wato wani elevating aka nuna aka yi masa, aka nuna darajar shi, wato aka yawo da ransa ya tafi daga ƙasa zuwa sama har ta bakwai. Bayan da aka gama rijista sai kuma aka ce a'iduhu ila al-ard, kuma da shi ƙasa. Mahalicin sa haka zai faɗa. Saboda haka Allah a nan yi alƙawari, wa'atuhum, a nan yi alƙawarin cewar a nan za a zauna. Minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. A nan ya halice su, a nan za a ajiye su, a nan kuma za a fitar da su wani lokaci daban kafin aka tashi kiyama. Saboda haka a wata ruwaya kuma aka ce sai a ce a mai da shi zuwa ƙasa, sai a mai da wannan ran nasa zuwa jikinsa. Kun ga subhanallah, an ɗauke ran mumini ko nan ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka, masu shirin fati suna shirin fati, masu kwalliya su tafi jana'iza, an saka manya-manyan riguna, saboda yanzu haka ake yi. In aka yi maka mutuwa wai kamar wani ɗan ƙaramin biki ne, kowa yana shirye-shiryen shi.
To ashe idan mumini ne tun can an ji an gama. Saboda haka sai a dawo da ransa jikinsa. Idan aka dawo da ransa jikinsa, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa a wannan lokaci fa innahu yasma'u khafaqa ni'ali ashabi idza wallaw minhu. A lokacin nan an binne shi yana jin sawun takalman waɗanda suka binne shi, ma'ana abokanansa, mutanensa kenan, idan suka juya. Afwan. Ku kwatanta wannan yanayi. Wannan yanayi mai daɗi ne, mai ban ƙaye, mai ban sha'awa wanda nake magana a kansa, wanda kowannen mu yake fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da rabon tsintar kansa a cikin wannan alkhairi, amin. Saboda haka mutum yana kwance a kabarinsa, yasma'u hafqa ni'ali ashabi, yana jin sawun takalman waɗanda ne mutanensa in suka juya, rab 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 yana ji. Ka kwatanta idan mutum ba a cikin alkhairi yake ba, yaya zai yi da ransa? Da haka kabari rayuwa ce ta musamman. Kamar yadda ne magana ne a satin nan cewar mutum ya ga cewar an yi wa mutum wanka, wanka na gaske, wanka na dubi yanayin yadda ma fa ake wankan fa. Ai ka san cewar ba wai ya gama rayuwa bane, yanzu zai fara rayuwa, yanzu zai fara rayuwa. A shirya mutum tas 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 da fararen kaya, a ɗauke shi aje a kai shi. Ko da aka haife shi ba fararen kaya ba, kowa ke saka fararen kaya ba. Saboda haka yana jin wannan sawu. Afwan. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa bayan an kai shi kabari ya ji sawun waɗanda suka kai shi. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fa ya'tihi malakan, sai wasu mala'iku guda biyu su zo masa, azraqani aswadan, baƙaƙe wuluk. Malamai suka ce azraqan ma'ana masu shuɗayen ido. A ina ka taɓa ganin mai shuɗin ido? A ina muka taɓa gani? Azraqani aswadan, zurqatul ainain, Sheikh Munajji yake faɗa, zurqatul ainain, wato masu shuɗi, ga tsananin baƙi ga ido wuluk shuɗi, haka aka halicce su. Shadidanil intiha, masu tsananin tsawa, haka samfur ɗin su yake, saboda su kawai aikin tambaya. Wato gaskiyar ka ce za ta kuɓutar da kai, kamar yadda na faɗa a program ɗin mafitar mu. Wato kamar sijin ne, kamar prison ne, a kama mutum a kai shi, gaskiyarsa ce za ta fitar da shi. Haka kabari. Shadidanil intihar, masu tsananin hantara. Fayantahirani, sai su hantare shi, wa yajlisani, kuma su zaunar da shi. Wannan kulin da kuke gani kawai na wannan ne, na duniya ne. Idan aka je dan gwargwar zai zauna a kabarin shi. Bayan sun hantare shi, wa yajlisani, sun zaunar da shi, fa yaqulani lahu, sai su ce masa man rabbuk? Afwan, to ƴan uwa mai tambaya ga matsayin da kake tambaya. Man rabbuk? A wannan kabari za ce wane ne ubangijinka? Kun san dama already na fa wannan akan mumini nake magana, abinda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Da haka mumini zai ce rabbi Allah, Allah ne ubangijina, confidently, saboda haka ya rayu. Fa yaqulani, idan ya amsa wannan, su ba ruwansu kawai, su an sa su aiki ne. Fa yaqulani lahu, sai su kuma ce masa ma dinuk, menene addininka? Fa yaqul diniyar islam, sai ce addini na musulunci ne. Fa yaqulani lahu, sai su ce ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan suka tambaye shi suka ce ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, fa yaqul, sai ya ce huwa rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan fa yaqulani lahu, sai su kuma ce masa, wa ma amaluk, me aikinka? Fa yaqul, sai ya ce, qara'atu kitaballah, na karanta littafin Allah. Fa amantu bi, sai ne imani da shi, wa saddaqat, kuma na gaskata shi. To subhanallah, kun ga abin da ya zama mumini. Me ya mai da shi mumini? Rabbi Allah. Ba da baki kawai ake faɗa ba, sai an san menene ma'anar Allahu, me ma'anar Rabb ɗin. Sai an yadda da rububiyarsa, an kaɗaita shi da cancantarsa da ya ta rububiya, sai a kaɗaita shi da bauta. Shine ilah. Ya ce rabbi Allah, diniyar Islam, addinin musulunci shine addininsa. Baya jin kunya a maganar addinin musulunci, baya jin kunya a danganta shi da musulunci, alfahari yake a ce masa musulmi, baya jin kunyar shari'ar musulunci, baya jin kunyar aikata wani abu da shari'ar musulunci ta ma'ana ta tsara. Farin ciki yake yi, nuni ma yake yi da ita, yana alfahari da ita. Sannan annabi sa alaihi salatu wasalam shine annabi. Sannan kuma ma amal, me aikinsa? Qara'atu kitaballah, ya ce na karanta littafin Allah, fa amantu bihi wa saddaqatu, sai ni imani da shi na gaskata. Ba karanta littafin ba, ba karanta littafin ba, ka yi da abin da yake ciki, ka gaskata. To duk wanda ya imani da Alkur'ani zai aiki da shi, wallahi ko da ya yi saɓo, shi dama ɗan adam ne, to wallahi yana nan riƙe da aiki da Alkur'ani. To daga wannan in suka tambayi mumini, annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fayantahirahu fayaqul, ma'ana sai kuma a hantare shi. Wannan wani ibtila ne. Bayan an masa wannan tambayar daki daki daki, one by one, sai kuma ya zama cewa sai a hantare shi, sai a yi fazalin ɗin tambayar kuma a ce man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Wato idan aka gwamutsa gaba ɗayan tambayar wuri ɗaya, sai annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa hiya akhir fitna tu'rad ala almu'min, ita ce ƙarshen fitinar da za a bujirowa da mumini. Saboda idan mutum ya ma'ana an tambaye shi one by one ya iya, to gaba ɗaya za a sako. Mun san irin kama abin da masu defense suke fuskanta lokacin da suke defense ɗinsu. Kowa irin aka bujirowa da mutum tambayoyi, ko da mutum ya sani sai ya rikici. To anan Allah subhanahu wata'ala shi zai taimaki bawa, ma'ana ta yanda ya yi aiki da abin da aka tambaye shi nan nan da nan, shi ma sai ya iya amsawa. Yanda suka yi mishi wannan a haɗe, sai mutum ya iya amsa. Shine a faɗin Allah subhanahu wata'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah sai ya tabbatar da shi ya iya amsawa, sai ce rabbi Allah, diniyar Islam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai shi ma ya haɗe ya ba da wannan amsa. To da mumini ya gama wannan tambaya, sai annabi alaihi salatu wasallam yake cewa fayunadi munadin fis sama, sai mai kira a sama ya ce an sadaka abdi, bawa na yi gaskiya, fa afrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna. Kun ji fahimta da abin yake, saboda ne saboda gaskiyar da yi, abin da ya faɗa shi ya aikata a duniya. Rabbi Allah, diniyar Islam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma amalhu kitab Allah da imani da shi. Sai a ce fafrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna. Wa albisuhu min aljanna, kuma ku tufatar da shi, ku sa masa kayan aljanna. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe masa wata ƙofa zuwa aljanna. Fayatihi min rauhiha wa tibiha, da hutun aljanna da ƙamshin aljanna su dinga taho masa. Kun ga ashe kenan kabarin ba kabari bane, a ida ne yake kabari, sai dai in mutum ya jawo kansa kuma Ya fi yanda ake gani. Allah ya tsare. Sannan sai a buɗa masa kabarin shi madda basari, iya ganinsa. A wata ruwaya aka ce wa ya atihi, wa fi ruwaya kuma sai kuma a kwatanta masa wani mutum, sai wani mutum ya zo da wata sifa, sai wani mutum ya zo hasanul waja, mai kyan fuska. Bayan an masa wannan gatan fa, hasanul waja, mai kyan fuska, hasanul thiyab, mai kyan tufafi, tayyibin rih, tayyibin rih, mai daɗin ƙamshi. Wato ya zo gashi kyakkyawa, gashi mai kyan tufafi, ga daɗin ƙamshi, yana ƙamshi mai kyau. Fa yaqul, sai ya ce, abshir billadhi yasurruk, albishirinka da abin da zai faranta maka rai. Abshir bi ridwanin min Allah wa jannatin fiha na'imun muqim. Kayi albishir da yarda daga Allah da aljannatai, a cikin su akwai ni'ima dawwamammiya. Sai ce hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da aka kasance ane maka alƙawarinta. Dama a duniya kullum ana faɗa mana Allah ya alƙawarin kaza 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 kaza. Mutum idan ya ci wuya, ya ci wuya, ya ci wuya, idan ya tuna wannan alƙawarin sai ya zama ciwon ransa ya huta. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da ake maka alƙawari. Fa yaqul, sai wannan mumini na kabari, tunda ya ga mutum kyakkyawa mai kyan tufafi mai kamshi, ya faɗa masa wannan daɗaɗɗen maganganu. Fa yaqul, sai ya ce, fa yaqulu lahu, sai ya ce masa, wa anta fa basharaka Allahu bi khair, sai ce kai ma Allah yayi maka bishara da aljanna. Man ant, waye kai? Wa wajhuka alwajhu yaji'u bi khair, fuskar ka tayi kama da fuskar da mutumin da ya zo da alkhairi. Fa yaqul, sai wannan mutum kyakkyawa mai kyan kaya mai kamshi sai ce, ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Allah abin tsoro, wato aikin aka siffanta shi da siffar kyakkyawan mutum mai kyan fuska mai kyan kaya mai kamshi. Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Sai ce fa wallahi ma alimtuka illa kunta sari'an fi ta'atillah. Yace wallahi ban san ka ba face kai mai gaggawa ne, mai rige-rige ne, sari'an mai sauri ne a cikin bin Allah, bati'an fi ma'asiyatillah, mai laƙai-laƙai ne a wajen saɓawa Allah, wato baya gaggawa saɓawa Allah, baka samun sa a wurin. Sai faɗa masa haka, sai ce fa jazakallahu khairan, to Allah ya saka maka da alkhairi. Duba aikin kama na ƙwarai yana cewa Allah ya saka maka da alkhairi, kai wa kanka fa ga sakamakon da ka samu. Aka matsala maka shi, ya zo maka da kyakkyawar sifa, subhanallah. Sai ce fa jazakallahu khairan, to Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan sai kuma hadisin yake ma annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sannan sai a buɗe wa mutum baban minan na, sai a buɗe wa muminin nan wata ƙofa daga wuta. Idan aka buɗe masa ƙofa daga wuta, fa yuqalu, sai a ce hadha manziluka, manziluk, wannan shine gidanka, law asaita Allah, da ka saba wa Allah. Saboda kowa yana da gida aljanna, kowa yana da gida a wuta. Wannan shine gidanka, law asaita Allah, da ka saba wa Allah. Abdalaka Allah bi hada, sai a ce Allah ya canja maka da wannan, ma'ana da aljanna. Fa idza ra'a ma fil janna, idan mumini ya ga abin da yake cikin aljanna, wato a hasko masa a ce abdalaka Allah bi hada, Allah ya canja maka da wannan, da ka saba wa Allah wannan shine gidanka na wuta, amma abdalaka Allah bi hada, Allah ya canja maka da wannan. Fa idza ra'a ma fil janna, idan mumini ya ga abin da yake janna sai ya ce rabbi ajil qiyamis sa'a, Allah ka gaggauta tashin kiyama, Allah ka gaggauta tashin kiyama. Yace saboda ya koma ga iyalansa da dukiyar shi. Sai a ce masa fa qala lahu, sai a ce uskun, a ce ya wannan, a ce ya samu nutsuwa, ya tsaya, ya zauna, ya samu nutsuwa. Wato wannan ni'ima haka mumini zai ci gaba da yin shanta, ya rayu a cikinta. Don haka wanda yake kabari idan mumini ne yana cikin ni'ima.
Idan kuma ba mumini ba ne za ku ji. Allah ya tsare. Mumini ɗan gata ne a wurin Allah a duniya da lahira. Ba zai san cewar, ba zai san menene Allah ya masa na alkhairi ba da ya sa shi ya zama mumini, sai ran da ya fara ganin wannan alkhairi. Wannan fa so mun taɓa ne. Wannan fa kawai wata tarba ce da aka yi. Ku kwatanta yadda mutum zai rayu a cikin kabarinsa, an buɗo masa ƙofa ta aljanna. Ku duba fa ku ga aljanna ƴan uwa. Fa ya'tihi min rawhiha wa tibiha. Hutun aljanna da ƙamshinta yana zuwa masa. Ku duba ku ga turare yadda yake faranta rai. Turare na aljanna, ƙofa ta aljanna, an buɗe kabari. Mutum ya kwanta ya huta bai san me ake ba har sai an tashi kiyama. Bayan kuma yana nan yana sa rai, ma'ana yana nan yana ɗoki akan ana tasar kiyama, kuma ya san menene. Insha Allahu aljanna. Da haka sai na Usman, Allah ya ƙara masa yadda, da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasallam yake cewa farkon gidan lahira shine kabari. Idan ya kyau abin da kamar yadda na faɗa ɗazu, idan ya kyau abin da yake bayan shi, ma'ana abin da yake mai kyau ne. Idan kuma ya ɓaci, abin da yake shi ma bayan shi mara kyau ne. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Ƴan uwa, a nan zambaku insha Allah. Wannan shine wato sakamakon ayyuka na alkhairi idan mutum ya gabatar alhali yana mumini a duniya, ta gomashin da zai samu da izinin Allah. Wani satin kuma zan faɗi wanda ya akasin haka shi kuma menene. Kuma abin da zai baku tsoro ƴan uwa, cewar ɗaukar ran kala biyu kawai Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Wannan hadisin yana cikin Kitabul Jana'iz wanda Albani ya tattara shi, likitan hadisi ko in je consultant na hadisi, saboda haka ingantaccen hadisi ne. Ka je Bukhari, ka je subhan, ingantaccen hadisi, mutum ya koma ya je ya gan shi. Ruwaya daban-daban, idan kuka ji ina cewa fi ruwaya, fi ruwaya, hadisi ingantacce, kada mutum ya yaudari kansa. Yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, kala biyu ne ɗaukar rai, daga ta mumini sai ta fajiri. A wata ruwaya ce wa amma abdul kafir, sai ce awil fajir, wa amma abdul kafir awil fajir. Sai nan gaba wani sati da izinin Allah, Allah ya samu cikin bayan sa muminai waɗanda suka yadda da shi, yadda ta zuciya, ba ta leɓa ba, ba ta harshe ba, ba ta baki ba, yarda ba ta munafunci ba, yarda ta gaskiya a cikin zukatansu, waɗanda za su yi aiki da imaninsu. Allah Ubangiji ya inganci imanin mu, ya ƙarfafe shi, ya taimake mu marayu da shi, ya taimake mu mu mutu da shi, mu haɗu da Allah bi qalbin salimin min shirki, amin. Allah ya mana tsari da ayyukan riya, da ayyukan sum'a, da ayyukan alfahari, da ayyukan jiji da kai. Allah kai mana tsari da su. Allah Ubangiji subhanahu wataala ka ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ka ba mu shiriya. Allah kai mana tsari da fitintunin da suke cikin wannan rayuwa. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان ومن الفتن ما ظهر منها ما بطن. والله تعالى أعلم، ونسبة العلم إليه أسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ‘Yan uwa, ku yi subscribing, ku tura wa ‘yan uwa. Magana ta gaskiya, al'umma muna cikin gafala, ana cikin gafala. Ku tura wa ‘yan uwa na nesa da na kusa, saboda wala Allah mutum zai kwaɗaitu. Allah subhanahu wata'ala idan mutum ya koma gare shi zai ba shi shiriya. To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.